Mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni ya yi mana iya abin da zai mana a jihar Yobe, kuma muna mai fatan alkhairi, ko muna tare da shi 100% har gobe. Kuma masu magana a kansa zunzurutun ƙarya ne da ƙage da hassada. Kuma wannan ita Fati Yobe da take magana, daga yau ta mai da sunanta Fati Bulkacuwa, don ba 'yar jihar Yobe ba ne. Daman sai da abinci ne ya kawo ta Yobe, ko mai girma gwamna zai kafa Hizba, shine suka gudu daga Yobe suka dawo Kano.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Ismail Dan Malam, tsohon SA Media na Honorable Mai Mala Buni.
Malam Ismail, me ke tafe da kai?
To, abin da ke tafe da ni shine kwana biyun nan akwai wata baiwar Allah da take magana akan Honorable Mai Mala Buni. To, abu na farko da muka ɗauka shine mun yi bincike mu san domin ita wace ce. Da muka yi bincike sai muka ga ita ba 'yar Yobe ba ce, 'yar Bulkacuwa ne, Bulkacuwa kuma Bauchi ne. Ta zo tana sana'ar abinci a garin Potiskum. Daga sana'ar abinci daga nan ta shigo garin Kano.
To amma ta ce ita 'yar jam'iyya ce, kuma kaga tunda tana jam'iyya kaga ta san wasu abubuwa waɗanda suka shafi jam'iyya, wataƙila shi yasa ta fito tana faɗar abin da take ganin ba a yi shi akan abin da ya dace ba.
Eh to, ba na ce ba 'yar jam'iyya ba ce, ai ba za ta iya fitowa takara ba tunda ita ba 'yar gari ba ce. Ba ɗan gari ba bai kamata kana magana akan abin da ya shafi gari ba. Duk abubuwan da take magana a Najeriya, in ka samu gwamna irin Honorable Mai Mala Buni, Mai Mala Buni shine mutumin da ya gina asibitittuka a kowane ward da muke da shi na local government 17. Mai Mala Buni shi ya gina mana manyan kasuwanni da ba irinsu a Najeriya yanzu. Mai Mala Buni shine gwamna a Najeriya lokacin da ake COVID-19 ya ce ba za a kulle kowa a gida ba, ba a kulle masallaci ba a Yobe, ba a kulle kasuwa ba a Yobe, kowa yana harkokinsa. Almajirai ma da aka koro a wani gari cewa ya kawo Yobe.
To amma tana zargin cewar shi kansa gwamna ɗin baya zama a jiharsa, yana wani wajen. Kaga tunda baya zama, ta ya za a san wasu matsaloli da suke faruwa a jihar?
Eh to, batun gwamna ta ce baya zama, ai ba tare take da shi ba. Kuma menene baya gudana a jihar Yobe? Ba abin da baya gudana. Lokacin da ake maganan baya zama, lokacin da yake ciyaman party ne. Amma duk da haka ba abin da ya tsaya. Salary ba a taɓa wuce 25 ba a jihar Yobe ba a biya salary ba. Akwai state ɗin da salarin ma ba sa iya biya.
Amma tana magana cewar su kansu fa 'yan jihar fa akwai waɗanda sun fito sun yi ƙorafi dangane da rashin ci gaba da wannan jam'iyya ta kawo ko kuma shi kansa gwamna ɗin.
Eh to, ƙorafi ba za ka hana mutum ƙorafi ba. Amma idan ana maganan adalai na shugabanni, idan ka samu Honorable Mai Mala Buni, to an gama zuwa ƙarshe. Saboda mutum ne wanda kullum ƙoƙarinsa ya za a yi marayu, ya za a yi mutane su ci gaba, ba wa matasa jari. Sai dai abin da ya sa abin da kuma ya ƙara bai ba mu mamaki ba da maganganun da take shine, ka san kwana biyu Mai Mala Buni ya ce za a ƙirƙiri Hizba a jihar Yobe. To ire-irensu duka sun gudu sun bar Yobe. Saboda Maiduguri an kore su, Gombe an kore su, mu ma Yobe Honorable Mai Mala Buni ya kawo Hizba za a kore su. To don ta zo tana maganganu a kansa, wannan ba abun mamaki ba ne. Kila ta ji zafin Hizba da aka kawo a jihar Yobe.
Amma kada a ce watakil ko dan ta fito ta yi waɗannan maganganu sannan za ku yi mata wannan bita da ƙulli ku zo da waɗannan maganganu.
A'a, ba haka ba ne. Ai mun yi bincike ne ai. Yanzu inda 'yar jihar Yobe ce ita, ba 'yar Bulkacuwa ba ce, Bulkacuwa kuma Bauchi ne. Ta zo ta ce Fatima Yobe, Fatima Dambu, sunanta ma ta kasa tsayawa ta tantance sunanta guda ɗaya. To kaga ya nuna cewa ita ba 'yar jihar Yobe ba ne. Mun yi bincike, ba rumfan da take zaɓe. Daman tuwo tuwo take sayarwa. Daga nan kuma sun ji za a kafa Hizba suka gudo Kano.
Wai tunda tana da katin zaɓe kuma ta faɗa tana da shi, ba za ta iya zuwa ta yi zaɓe ba a jihar?
Idan yau ta zo ta nuna katin zaɓenta, ni kuma yau zan zo mata da miliyan 1 bata. Ta zo ta nuna katin zaɓenta.
Watakil a iya cewa ko saboda ta kwatanta gwamnan ku da gwamnan Kano Abba Gida Gida, take cewa ya fi na jihar ku ayyuka, tana tunanin ma da shi aka kai muku jihar. Ko shi ne ya zafi haka kuka fito kuna martani?
A'a, ai wannan ra'ayinta ta faɗa ai. Amma a zahirance Abba Gida Gida daban, Honorable Mai Mala Buni daban. Kuma kowa yana aiki. Yanzu Abba Gida Gida ya kai ɗalibai ƙasar waje, Mai Mala Buni ma ya kai ɗalibai ƙasar waje. Lokacin da ake coronavirus an kulle Kano, mu Yobe ba a kulle ta ba. Duk Najeriya mu ne ba a kulle mu ba. To kawo kowane gwamna da yanayin tsarinsa da yanayin yadda yake tafikar da abubuwansa, ba za ka haɗa wani da wani ba.
To ko an yi abin nan da ake cewa watakila an tura mota ne kuma ta buɗe su da ƙura, watakila sun wahalta wa jam'iyya kuma aka bar su a baya, shi yasa ta fito ta yi wannan.
A'a, ai ba maganar jam'iyya ake ba. Ita dama ai ba 'yar jam'iyya ba ce ai. Na gaya maka cewa ba 'yar gari ba ce. Shi yasa ba mai saurin maida mata martani ba sai da muka yi bincike muka san wace ce ita tukunna. Ai duk ɗan jihar Yobe ba zai zo yana kushe Honorable Mai Mala Buni ba, saboda ya san komai yana tafiya. Mutanen ƙauye da ake ɗebo su a kawo su asibiti birni, yanzu a Yobe ko ina da asibiti. Ga manyan kasuwanni an gina mana, ga matasa ana ta ɗiban su ana ba su jari. Maganan tallafi kuma na palliative da ake rabawa, ba inda ake raban kayan tallafi tsakani da Allah kamar jihar Yobe. Kowane local government ake bi gida-gida a raba.
Watakila a iya cewa to ko akwai ƙarancin watakila a fito a bayyana abubuwan, shi yasa wasu suke gani waɗanda suke a jihar Yobe kamar ba a yin abin da ya kamata.
A'a, ba haka bane, ana ƙoƙarin bayyanawa. Shi ka san duk mutumin da ya sa wa zuciyarsa hassada da baƙin ciki da ɓata mutane. Shi kuma a ƙa'idar gwamna Honorable Mai Mala Buni ya ce duk wanda ya zage ni kar ku zage shi, ku fahimtar da shi ayyukan da nake na alkhairi. Ya ce shekarunsa tun da ya fara siyasa, tun da ya kansila har ya ciyaman fati har ya gwamna, ya ce a kawo mai kaset wanda ya zagi wani ko ya ci mutuncin wani. Ya ce in ka kawo mai wanda yake gaba da shi ma a Najeriya, ya ce zai baka miliyan 10. Shi baya gaba da kowa, baya ɓata kowa.
Wani saƙo ne kake da shi a ƙarshe?
Saƙon da nake da shi a ƙarshe shine mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni ya yi mana iya abin da zai mana a jihar Yobe, kuma muna mai fatan alkhairi, ko muna tare da shi 100% har gobe. Kuma masu magana a kansa zunzurutun ƙarya ne da ƙage da hassada. Kuma wannan ita Fati Yobe da take magana daga yau ta mai da sunanta Fati Bulkacuwa, don ba 'yar jihar Yobe ba ne. Daman sai da abinci ne ya kawo ta Yobe, ko mai girma gwamna zai kafa Hizba, shine suka gudu daga Yobe suka dawo Kano.